A daidai lokacin da ake ci gaba da garkuwa da mutane game da asarar rayuka. A gefe guda, ƙungiyar tsofaffin sojoji ce ta gudanar da zanga-zangar lumana don neman biyan su haƙoƙinsu da suke bin gwamnati, wanda suka ga salon yana neman ya canja. Zanga-zangar tsofaffin sojojin ta samu ziyartar gidan gwamnati da fadar Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya sami wakilcin Walin Kano Alhaji Mahe Bashir Wali, inda ya bayyana cewar.
Muka Mai Martaba Sarkin Kano ne kuma ne muku maraba da zuwa wannan fada. Kuma Mai Martaba Sarkin Kano, babu shakka da yana gari, ba na kokwanton cewa shi ne zai karɓe ku ya kuma saurare ku da kansa. Amma saboda zamansa baya gari, aka yi mun waya aka sanar da ni cewa ya yi waya ya ce in zo in karɓe ku. Na ba ku haƙuri saboda ɗan lokaci da kuka zauna kafin da tun jiya ina da labarin wannan, to babu shakka da nan za ku samu. Da haka sai a haƙuri. Kuma wannan jawabi naku da kuma wannan saƙo na takarda na saurare shi da kyau. Kuma idan Mai Martaba Sarki yau in Allah ya kai mu zai dawo. Amma insha Allah gobe wannan takarda taku da kuma saƙonku zan sanar da shi. Babu shakka abin takaici ne wanda suka ba da rayuwarsu da lafiyarsu domin su bauta wa ƙasarsu, kuma a ƙarshe sun gama ya zama ɗan abin da yake na haƙƙinsu za a riƙe ba a ba su ba, ba a yi adalci ba.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban tsofaffin sojojin Biodun Durowaye, wanda ya sami wakilcin Muhammad Umar, ya bayyana damuwarsu gami da nuna takaici.
Zanga-zangar da muka fito yi ya danganci ne daga haƙurin da muka yi daga tun 2019 mun nuna ladabi da muka san shi da aka san mu da shi matsayin mu na tsofaffin sojoji. Abin kamar yanzu an kai mu bango ne. Makasudin fitowar wannan zanga-zanga ta lumana shi ne akwai wani kuɗi da ake kiran shi da debarment allowance, wanda yake shi wannan debarment allowance ko kuma security debarment allowance ana ba wa dukkan tsohon soja wanda yake da rai, wanda yake a raye, ya cancanci a bashi wannan. To da aka zo biyan wannan kuɗi sai aka ware waɗansu, aka ware ainihin tsofaffin sojojin da suka tabbatar da zaman lafiyar ƙasar nan da kuma haɗin kanta, aka ware su ba a ba su wannan kuɗi ba. Wanda yake kuma tsarin kundin abin da ya kawo wannan kuɗi ya haɗa har da dukkan kowa da kowa wanda yake ya yi ritaya kuma yana da rai. Aka hana wannan kuɗi, muka ce a'a, ba mu yarda ba. Bayan da muka nuna ƙorafin akan cewa mu ma mun cancanci wannan kuɗi saboda dukkan mu training ɗaya muka yi da waɗannan yara wanda aka ba su.
A ƙarshe, ƙungiyar tsofaffin sojojin ta buƙaci gwamnati da masu ruwa da tsaki da su ji kokensu wajen ba su haƙoƙinsu don tafiyar da rayuwarsu da ta iyalansu. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Naziha Ibrahim a Labaran Rahama.